A kamar yadda kuke gani, waɗannan dai sun shafa aƙalla sama da watanni 2 a hannun masu garkuwa da mutane bayan baƙar azaba da ake gana musu, sannan a yi wa wasu daga cikin matan ma fyaɗe, sannan yunwa ta kashe wasu daga cikinsu saboda tsananin rashin lafiya. Amma abin da zai ɓata maka rai ya baƙanta maka zuciya shine yadda waɗansu 'yan tsirari za su rinƙa fitowa suna kare gwamnati, suna cewa wannan matsalar tsaron ƙarya ne, kawai ana yaɗa ta ne don a ɓata wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu suna. Kamar yadda Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi kenan a yayin da mawaƙi Davido ya fita ƙasar waje yana gaya wa duniya irin halin da Najeriya take ciki. Shine mawaƙi Davido ya fito yake gaya wa duniya cewa ƙarya ne abin da Davido yake faɗa, kuma abin da Davido ya yi, ya yi ne kawai don ya ɓata wa Najeriya suna, sannan kuma ya ɓata wa Bola Ahmed Tinubu. Akwai baƙin ciki sosai, misali musamman ma yadda mutane suke siyasantar da matsalar tsaro. Idan wannan matsalar tsaron ba ta shafe ka a yau ba, to wallahi za ta shafe ka a ranar da babu wani abu da za ka iya yi face sai dai Allah ya cece ka. Idan ba ka yi wasa ba ma, wallahi ceton Allah ma ba zai zo ba har sai ka yi da na sani.